Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Suarez zai sake komawa ƙungiyarsa Nacional wadda tun yana da ƙuruciya. Chelsea ba za ta iya biyan De Jong ba, Juventus na sanya ido kan Martial. Alisson Becker na dab da komawa tsare ragar Liverpool. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Kai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, gyara zama sannan a kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin jin cikakken waɗannan rahotannin. Amma kafin nan, ku dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe. A kuma danna alamar like akan wannan bidiyo namu, saboda shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙara kawo muku su labaran duniyar ƙwallon ƙafa. Ga dai cikakken rahotannin. Suarez zai sake komawa ƙungiyarsa Nacional wadda tun yana da ƙuruciya. Tsohon ɗan ƙwallon Liverpool da kuma Barcelona Luis Suarez ya ce ya amince zai koma ƙungiyarsa ta Nacional wadda ya fara tun yana da ƙuruciya a Uruguay. Mai shekara 35 bai da yarjejeniya kawo yanzu tun bayan da kwantaraginsa ya ƙare a Atletico Madrid a ƙarshen kakar da aka kammala. Ana sa ran Suarez zai koma Nacional aƙalla lokacin da za a fara gasar Kofin Duniya a cikin watan Nuwamba. A wani faifan bidiyo a kafar sada zumunta, Suarez ya ce, "Ina sa ran zan samu kammala komai, ina fatan za mu cimma yarjejeniya kamar yadda muke da buri." Kimanin magoya bayan Nacional 20,000 suka sa fuska ta kwali mai ɗauke da hoton Suarez a wasannin ƙungiyar a baya-bayan nan tun lokacin da aka fara alaƙanta ɗan ƙwallon da zai koma Uruguay da wasa. Ya fara taka leda a matsayin wato ƙwararren ɗan wasa a Nacional yana da shekara 18 a 2005, wanda ya taimaka ƙungiyar ta lashe Lig ɗin Uruguay. Daga nan wato ƙungiyar Turai wato Groningen ta ɗauke shi. Chelsea ba za ta iya biyan De Jong ba, Juventus na sa ran ido kan wato Martial. Ɗan wasan tsakiya ɗan ƙasar Netherlands Frenkie de Jong zai iya zuwa Chelsea ne kaɗai idan ya bar ƙungiyarsa ta Barcelona, sai dai Chelsea ɗin ba za ta iya biyan shi kuɗin da Manchester United ke da niyyar ba shi ba idan zai koma United ɗin. Shugaban ƙungiyar Atletico Madrid Enrique wato Cerezo ya ce bai san ko wane ne ya ƙirƙiri jita-jitar cewa Cristiano Ronaldo zai koma ƙungiyar ba daga Manchester United, domin a cewarsa a halin yanzu wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Newcastle na nuna sha'awar ta ɗauko ɗan wasan Chelsea ɗan asalin ƙasar Jamus wato Timo Werner mai shekara 26. Juventus dai za ta sanya ido kan Werner ko kuma ɗan wasan Manchester United Anthony Martial idan ta gaza ɗauko ɗan wasa Alvaro Morata daga Atletico Madrid. Yunƙurin ƙungiyar Tottenham na ɗauko ɗan wasa West Ham wato Kenny zai iya cin karo da tangarɗa bayan da abokin wasansa da suke ƙungiyar Juventus Paul Pogba ya samu rauni a gwiwa. Chelsea ta fara mayar da hankalinta kan ɗauko mai tsaron baya na Inter Milan wato Denzel Dumfries bayan da yunƙurinta na sayo Jules Kounde daga Sevilla ke neman ya ci tura. Mai horar da Barcelona Xavi ya ce ba abu ne mai yiwuwa ba ƙungiyar ta iya dawo da Lionel Messi ba a halin da ake ciki kasancewar ɗan wasan na da kwantiragi da Paris St-Germain, sai dai ya ce ba a san yadda hali zai yi ba a nan gaba. Mai tsaron raga na ƙungiyar Leicester City wato Kasper wato Schmeichel Ya amince ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice da ke Faransa, sai dai har yanzu ba a kammala aminceceniya da batun ba, kasancewar har yanzu Leicester ɗin ba ta samu wanda zai maye gurbinsa ba. Everton na son ganin ta ɗauko ɗan wasan Sporting Lisbon mai shekara 23, wato Ruben Vinagre, wanda ya riƙa yin wasa a ƙungiyar Wolverhampton. Southampton na nuna aniyarta ta ɗauko ɗan wasan Manchester City mai shekara 19 Sam Edozie, wanda ake sa ran zai tafi Bayer Leverkusen. Alisson Becker na dab da komawa tsare ragar Liverpool. Wato kocin ɗin Liverpool Jurgen Klopp ya ce mai tsaron ragar ƙungiyar Alisson Becker na dab da komawa buga wa ƙungiyar wasanni. Ya kuma ce ɗan ƙwallon tawagar Brazil ba zai tsare wato ragar ƙungiyar ba a wasan sada zumunta da za ta yi ranar wato Laraba da Salzburg sakamakon jinya. Rabon da Alisson ya kama gola tun bayan wato 4-0 da Manchester United ta doke Liverpool a wato Bangkok mako 2 da suka wuce. Liverpool za ta buga wasan sada zumunta da Salzburg a ci gaba da shirye-shiryen da take na tunkarar kakar da za a fara nan ba da ta bana a cikin watan Agusta. Ranar Asabar Liverpool za ta buga Community Shield da Manchester City a filin wasa na Leicester City wato King Power. Ana buga wato Community Shield tsakanin wanda ta lashe Premier League a kakar da ta wuce da wadda ta ɗauki FA Cup, daga nan a fara Premier League ta kakar. Liverpool ce ta yi ta biyu a kakar da aka kammala a Premier League, ta kuma lashe FA da kuma wato League Cup. Ita kuwa City ta yi nasarar ɗaukar babban kofin gasar tamola ta Ingila a ranar ƙarshe. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da waɗannan labaran ƙwallon ƙafa. Kar a manta a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, a kuma danna alamar like, sannan a yi share. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.